Idan ba din Zelensky shugaban ƙasar Ukraine ɗan wasan kwaikwayo ne ba, da tun farko ai bai shiga faɗa da Rasha ba. Da tun farko wala bai shiga faɗa da Rasha ba. Wannan ya sa Putin ya tsaya ya ci uban shi la'ada waje, ya gane cewa harkar reality ba fim bane. A harkar reality ba fim bane. Yanzu ku duba ku gani. Yakin cikin aminci da salo ake yin shi. Satin da ya wuce ya fito yake roƙon ya fasa shiga ƙungiyar NATO, a fito Putin ya zo su zauna su tattauna. Putin ya ce mashi ina, ai wannan yaƙi ya shirya tsawon shekaru 50 ne masu zuwa. Tsawon shekaru 50 masu zuwa. Zelensky ya daina samun tallafi daga America, ya daina samun tallafi daga ƙungiyar NATO tunda ya ayyana ya fasa shiga daga cikinsu. Yanzu an bar shi tsingiringin shi kaɗai ne da Putin. Kun san kamar yadda za ka sa yaro wanda ka fi ƙarfin shi, ka ninka shi ƙarfi so miliyan 1 a ɗaki ka kulle ka dinga zane shi. Yanzu haka abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine kenan wallahi. Bura uba, Allah ya sawake.
Jama'a, ƙasar Cuba ita ma ta ɗauki hannu, inda ta ce su ma ba za a bar su a baya ba. Wannan yaƙi da aka fafata tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, ƙasashen duniya sun koma gefe suna observing, suna lura da yanayin salon yaƙin, sannan suna positioning na kansu. Ita ma ƙasar Cuba a wannan lokaci ta yi oda ta jiragen yaƙi kimanin guda 300, irin ƙananan drone wanda su ƙasar wato Rasha suke amfani da shi da kuma ƙasar Iran suke amfani, inda ita ma kanta ƙasar Rasha ta samu fasaha ta wannan Shahed drone ne daga ƙasar wato ainihin Iran, inda a yanzu kimanin da ƙwaya 300 sun shiga ƙasar Cuba, inda bayanan sirrin ƙasar Amerika ya nuna musu cewa an shigar da waɗannan wato ainihin drone, inda wannan shigar wannan drone ko ba ƙaramin babban tashi hankali ba ne wa ita ƙasar Amurka, inda a salon yaƙi da ake yi da wato na wannan zamani, abu mafi tashi hankali wa Amurkawa shine wannan drone ɗin da ƙasar Iran take amfani da shi, wannan fasaha ta amfani da drone a salo na yaƙi na wannan zamani da ƙasar Iran ta zo da shi. Saboda me? Ƙasar Iran ta nuna cewa baka buƙatar makamin wato ainihin miliyan kaza domin ka tarwatsa radar ta miliyan 500, miliyan 1000. Baka buƙatar wai sai ka je kai ma ka ƙirƙiri makamin da ya kai adadin ma a dala ma miliyan 1. A'a, na 50,000 kake buƙata ya isa, domin wannan Shahed drone ɗin duka baya wuce dala 50,000, amma za a yi amfani da shi a tarwatsa radar ko wani air defense system wanda adadin kuɗin shi ya kai miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500. Inda a yanzu dai ita ma ƙasar Cuba ta ɗauki wannan salo, ta fara odar waɗannan jirage a hankali daga waɗannan ƙasashe guda biyu, ƙasar Rasha da kuma ƙasar Iran, inda a yanzu dai ƙasar Amurka hankalinta ya tashi, domin sun san fi kowa sanin illar wannan wato ainihin drone da kuma hatsabibancin shi da irin ɓarnar da yake musu, duba da yanayin yanda ƙasar Iran ta yi amfani da shi a dukkanin wasu sansanoni a Middle East wajen tarwatsa wato ainihin a barikin sojojin ƙasar Amurka da ma wasu rada-rada a wannan yanki, inda dai yanzu ƙasashen duniya salo yana ta ƙara sauyawa na yaƙin zamani. Za mu zuba ido mu gani ko yaya za ta ƙare tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Cuba, amma dai lalle tension yana ƙara raising a wannan lokaci.
An kawo sojojin Amerika. Amerika ta yi ta surutu ana kashe waɗanda ba musulmi ba. Suka yi ma shugaban ƙasa famfo, aka ce a kawo su, aka kawo su. Tun daga ran da aka kawo sojojin Amerika Najeriya, zaman lafiya ya ƙara komawa baya. A kashe janarori, a kashe manyan sojoji, a kashe ƙananan sojoji. Yanzu dai kun ga abin da ke faruwa na Maiduguri, kun ga abin da ke faruwa na wurin Sokoto, Zamfara, wurare daban-daban abu na ƙara caɓewa. Ɗazu kuma akwai wata shaidaniya ita Kimberly Daniels sunanta kenan, wata 'yan majalisar wakilai ce daga jihar Florida a America. Wata shaidaniya an ka ganta kamar ya tsana da wasu haƙoranta kamar na fatalwa. Wai tana maganan cewa wajibi ne a Najeriya in ana so a yi adalci, to harkar tsaro gaba ɗaya a ba waɗanda ba musulmi ba. Amma kuma wai sai ta tsallake shugaban harkar tsaro na ɗaya, Nuhu Ribadu, ai musulmi ne ko? Mai bin shi, ministan tsaro babba, CG Musa, ai musulmi ne ko? To sai ta tsallake, sai ta ce a wai na uku shi Bello Matawalle shi ya kamata lallai sai an sauke shi ko a canza mai ma'aikata. To yanzu in ba dan an raina ƙasa kamar Najeriya ba, wai a zo ƙasa kamar Najeriya da sovereignty ɗinta da komai, wai a ce wai shugaban ƙasa sai ya sauke wani. Sun ce harkar tsaro duka musulmi ne, NSA musulmi, babban ministan tsaro musulmi, ƙarami musulmi. Aka cire babban ministan tsaro aka wanda ba musulmi ba.
Suka kuma ƙara dagula abin da gangan. Daga lokacin zuwa yanzu, harkar tsaro gaba ta ci ko baya? Baya ta ci. Kashe mutane ake kullum, kashe sojoji ake kullum, halakar da mutane ake kullum. Maimakon wai su ba da ma abin da ya kamata ƙasar ta fuskanta, a kuma wasu suna ƙoƙarin kawo wata sabuwar musiba.